Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Tecno Spark 8 model KG6 security ba tare da kwamfuta ba. Yau insha Allah sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Wannan dai Tecno ce Spark. Tecno ce Spark 8 model KG6, mai ita ya manta security ta ya kawo domin a cire mai ita. Sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu.
Allah ɗan uwa, ka daure ka danna mana alama ka like ɗin nan, sai ka taɓa wannan subscribe ɗin, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon.
To da farko dai sai ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji za ta yi vibrating a hannunka. To bayan ta mutu sai ka danne power ɗin nan nata, makunninta na kunna da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare gabaki ɗaya. Ka danne da power ɗinta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka riƙa taɓa power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, wannan kenan. Sai ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. A kan wipe data factory reset, kana zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa makunninta na kunna, ma'ana power ɗinta, sai ka shiga kamar haka. To tana sake kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sake yin amfani da volume ɗinka na rage ƙara ka jawo ta ƙasa kan factory data reset ɗin nan. Tana zuwa kan factory data reset ɗin, sai ka sake taɓa power. Sai ka jira ta domin ta kawo mai zuwa fuska ta gaba. To bayan ta sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba shine sai ka taɓa, ga ta nan tana kan reboot system now, to sai ka taɓa power ɗinta kawai kai tsaye. Za ta kashe kanta kuma za ta kunna kanta kuma za ta yi searching na ɗan wani lokaci, wata takan yi minti 3, wata takan yi minti 5, wata ma har minti 7 ko 10. Sai ka jira ta domin ta kawo mu zuwa fuska ta gaba, amma mu yanzu za mu tare ta saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Za ku riƙa jin ababen hawa, ƙara ababen hawa, sai ku yi mana haƙuri domin wannan aikin an kawo mana shi ne yayin da muke kasuwa, kuma a kasuwar muke yin sa domin mai ita yana buƙatar ta ne nan take. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba sai ka taɓa start ɗin nan. Bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar kuma sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Idan kai ɗan Najeriya ne sai ka zaɓi Najeriya, idan kuma ɗan wata ƙasar ne dai to sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki.
Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next ɗin nan. Sai nan kuma sai ka taɓa skip. Nan ma inda a ce Google account ne, ba za ta nuna ma wannan skip ɗin kai tsaye ba, sai ka yi connecting ɗin hotspot ɗinka na wata wayar kanan ka wuce. Amma yanzu da yake security ne kawai a kanta, babu Google account, sai gashi shi ne ta nuna mana skip ɗin nan, sai ka sake taɓa skip. Sai ka sa mata wannan good ɗin, sai ka sake taɓa skip. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa wannan more ɗin, sai ka sake taɓa more, sai ka sake taɓa accept, sai ka taɓa skip anyway, sai ka taɓa wannan OK ɗin, sai ka taɓa start. To alhamdulillah, yanzu ga key ɗin da ke kanta ya fita. To kamar haka za ka cire kowace irin Tecno, kowace irin waya Android security ba tare da kwamfuta ba, insha Allahumma rabbi. Wannan ga ta dai Tecno ce Spark 8 model KG6 kamar yadda na faɗa. Tecno Spark 8 model Tecno KG6 Android version 11. To kamar haka za ka cire duk wata waya taka ta Android da ka manta security ta ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya shi kuɗi ya cire maka ba. Za ka iya cire security na kowace Android da kanka, insha Allahumma rabbi. Idan Allah ɗan uwa, idan wannan karan shine halartarka na farko cikin wannan channel ta Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin wannan channel tamu, to dan Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.